A wata sanarwa da Hon. Ibrahim A. Umar, Darakta Janar ƙungiyar Amalgamated for Atiku Abubakar for President ya fitar wa manema labarai, ya nuna takaici da mamaki a kan yadda Mataimakin Shugaban ƙasa, Kashim Shettima yake nuna damuwa kan rijistar mambobi ta yanar gizo da jam'iyyar African Democratic Congress (ADC) ke gudanarwa, inda Shettima ya zargi wasu na amfani da sunayen ƙarya wajen yin rijista. Sanarwar ta ce, "Mutane da dama na tambaya me yasa wannan batu yake damun ka, me yasa kake tsoma baki a cikin harkokin cikin gida na wata jam'iyyar daban? A daidai lokacin da ƙasar nan ke fuskantar matsalolin tsaro masu tsanani, wannan batu bai kamata ya zama abin da ya fi ɗaukar hankalinku ba, ku shugabanni." Sanarwar ta ja hankalin Shettima da cewar, a yankuna da dama musamman a arewa maso gabas, hare-hare na ci gaba da faruwa, misali a garin Gwoza, an samu hare-hare har a cikin gari, a Konduga kuma mutane sun rasa rayukansu sakamakon sabbin hare-haren Boko Haram. Haka zalika a garin Mobbar, rahotanni na nuna cewa kashe-kashen mutane sun ci gaba a tsawon kwanaki ba tare da samun sauƙi ba. Ya kamata ka tuna, fararen hula har ma da sojoji da ke ƙoƙarin kare ƙasar Najeriya na mutuwa saboda waɗannan hare-hare, kuma waɗannan su ne batutuwan da ya kamata su fi ɗaukar hankalinku a wannan lokaci. Waɗannan su ne matsalolin da ke buƙatar kulawa cikin gaggawa ko nuna tausayi ga al'umma da kuma jagoranci na gari. Sanarwar ta ƙara da cewa mutane da dama ba su ga wata alamar damuwa daga mataimakin shugaban ƙasar ba game da hare-hare da kashe-kashen da ke faruwa a Najeriya. Don haka, maimakon mayar da hankali kan zubar da jini da wahalar da jama'a ke ciki, sun lura Shettima ya fi mayar da hankali kan batun rijista wa jam'iyyar siyasa mai adawa. Daga ƙarshe dai Darakta Janar na ƙungiyar Amalgamated for Atiku Abubakar for President ya ja hankalin mataimakin shugaban ƙasa da cewa bai kamata su fifita rigingimun siyasa bisa rayukan 'yan Najeriya ba.